Shi sa jama'ar da kuke fara al'amura da su da gaske, wa'annan mutane, to kakka zubar da su. Kamar da da yawa muke a cikin rayuwa, sai ga kana tare jama'a, ran da Allah ya ɗauka sai ka aje, sai ka nemo sababbin mutane. Ko ba haka ake ba? Wannan sababbin ba mutanenka ba ne, mutanen kuɗinka ne, mutanen muƙaminka ne. Radda ba kuɗin da ba muƙamin, kullum sai ka ga mutum kuma ya dawo wajen wa'ancan na asalin. Ko ba haka ake ba? Sai ga ya lalabo kuma, "Assalamu alaikum." Zai ga yana tahiya, abin nan, wallahi tallahi, abin nan kaza. Sai zo sai matsabo shi yana so kuma ya wanke kanshi a lokacin da surutai. Dan surutu kawai zaka zo kai mana. A lokacin da Allah ya ɗaga ka, sai ka tafi da naka. Ina ba ta fahimci wannan abun. Ka sa su, wannan su ne ba za a bana. Ku lura, shi sa Saddam Hussein da ya fuskanci matsala zai abin nan, 'ya'yan shi ya ringa daddasawa a key point na masarautar tashi. Kun fahimta? Sai ɗaya ne ci amanar shi, kawunsa shi ne kawai iya cin amanarsa. Amma 'ya'yan sai da aka yi awa nawa, tun safe, tun dare ƙarfe nawa har asuba ake fafatawa da su. Manyan sojoji ne, da ƙyar da sojojin Amerika da na sama da ƙasa aka yi cin nasara kan su Usaid. Za ku iya tuna su wannan sojojin na 'ya'yan Saddam Hussein. Haka wannan shi ma Gaddafi, haka sai ake abu na. So in kana da jama'a da kwata so akan wata harka da su, gara haƙuri da su da sababbin nan. Wai Bahaushe mana cewa da sabon gini gara fa yaɓe, Bahaushe ce ko? Ina fatan fahimta. Muna nan da su a Najeriya, muna nan da su a Arewa, muna nan da su a Zaria. Mutum zai zama wani abu, zai tsina maku komai ba, sai ya yi ritaya, sai an kore shi, sai EFCC ta taso shi, sannan zai ce shi ne naku. Ba haka ake yi ba? Ga sanan sun cika gari da surutu, eh wallahi talla mu ka sani, mu muka iya, mu kaza kaza. Me kuka iya? Ba muku ko komai ba. Kullun sai gidan rediyo kuna ta surutu. Me kuka mutane sanda kuke ikon faɗa ɗin? Yanzu ga ma'aikatu nan kirikiri a Zariyar nan da wasu wurare, akwai vacant gashi nan, amma akwai 'ya'yan zage-zage ba su da aiki. 'Ya'yan zage-zage ba su da aikin yi. Shi yana jira kawai sai in wanda daga sama sai aiko mai da leta daga Bidda, sai aiko mai leta daga Benue, aiko, sai a ɗibi wasu a zuba a wajen. Suna nan. Ka tafi Abuja, Allah baka matsayi da zaka iya taimaka mutane, baka ɗauki kowa ka tafi da shi ba, sai ɗanka kawai ka ajiye wani vacant, in ya dawo daga Ingilishi ka matsa da shi. Ina fatan fahimta. Sai an gama kuma sai mutum yana cewa wallahi ai bai san mutanen nan su ne nashi ba. Sai ga mutum yana tayawa a titi yana ta "Assalamu alaikum, assalamu alaikum", zai wanke kanshi da wannan abun. Ina fatan fahimta. Wa'annan jama'an naka na asali su ne jama'a, yan uwa musulmi. Ko muna kira ga dukkan 'yan arewa da manya da duk wanda ya zama wani abu a nan gaba, ka kula da yadda rayuwa take. Kuma rayuwa gaskiya ce jama'a. In ka ƙi gaskiya za ta biyo ka. Ko ka zama abu, ka tara, ka tara, akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar da kuɗi ba sa aiki, akwai ranar da za ka zo ka nemi kuɗin da kuɗin ai maka wani abu zai yiwu maka ba. Ina fatan fahimci wannan abin. Don haka Allah shi kyauta. Shi sa wa'annan sahabbai na manzon Allah, as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, kalo yanda inda Allah ya ringa yaba masa a cikin Qur'ani, saboda Allah ya ga da gaske suke, kuma a aikace haka suka aikata manzon Allah gaskiya. Da ya rasu kuma haka suka ci da wannan gaskiya din har sai da suka kare rayuwarsu akan wannan addini din. Ina fatan fahimta. To a cikin mutum 12 kun cewa akwai wayannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma dukkan suna kacin mene? As-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. To sai malam.